Wanda babu shi, wal ghazawat, da kuma yaƙe-yaƙen da aka yi ba'd al Ahzab, bayan yaƙin Ahzab. Ko yaƙin da Annabi aka fita tare da shi, akwai kuma wanda ya tura sahaban shi da yawa. Wa Bani Quraiza, da kuma bayan yaƙin Bani Quraiza, lam yajri fi wahida minha qitalun marir, babu wanda aka yaƙi mai zafi a ciki tun bayan Ahzab, tun bayan Banu Quraiza. In kun lura da abin da muka karanta, babu wani yaƙi mai zafi da ya faru irin na Ahzab, irin na Uhud, irin na Badar, babu shi. Duk zaka ga an je ne kaman an tura nan da nan an yi nasara akan su, an dawo, nan da nan an yi nasara akan su, an dawo. Babu wani yaƙi mai tsanani mai zafi. Wa inna ma waqa'at fi ma waqa'at musadama khafifa, abin da ya faru kamar karo ne mai sauƙi kawai, a je a kama wannan a dawo da su, a kamo ganima, ai kaza. Falaysa hadhihi bu'uth illa dawriyatun istitla'iyya. Wannan tawaga da ake turawa dan yaƙi ba su zama komai ba sai dai kamar patrol, wanda sai su leƙo can, su dubo can, su dubo can, au taharrukatin ta'dibiyya, ko kuma motsi dan ladabtar da Larabawan ƙauye da kuma waɗanda suke abokan gaban addinin Musulunci, lil irhab, dan tsorata su, lil irhab al a'rab, dan tsorata Larabawan ƙauye, wal ada, abokan gaba, allazina lam yastakinu ba'du, wanda har yanzu ba su miƙa wuya ba. Saboda ga yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Ahzab, Banu Quraiza, ƙarfin Musulunci ya bayyana mala, ya bayyana ko ina a tsorace suke da Musulunci. Kaga abin nan da nan an je an ci nasara. To amma akwai ɗaiɗaikun da ba su miƙa wuya ba, to su ne ake kewayawa ake gamawa da su. Wa yadhharu ba'da ta'ammul fi dhuruf, bayan ka lura da abubuwan da suka faru, zai bayyana maka anna majral ayyam, yau da gobe, gudanuwar yau da gobe, kana qad akhadha fi tatawwuri ba'da ghazwat al-ahzab, yana ci gaba bayan yaƙin Ahzab. Wa ana ada al-islam kanat ma'anawiyatuhum fil inhiyar mutawasil. Sannan kuma abokan gaban Musulunci bayan yaƙi na Ahzab, wato ƙarfinsu yana rushewa, yana ci baya, yana ci baya kuma akai akai. Walam yakun baqiya lahum amalun fi najahi kasr ad-da'wah al-islamiyya, ba su da wani tsammani ko fata ko hope wanda za su karya da'awar addinin Musulunci yanzu kam da kuma ƙarfin Musulunci. A Musulunci yayi ƙarfi, babu yadda za su yi da addinin Musulunci. Illa anna hadha tatawwur zahara jalilan bi sulhul Hudaybiyya. Da wannan tatawwur, ci gaban, zai fito a fili ka gane shi lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya. Duk in ana yaƙi ka ji an ce a zauna a teburin sulhu, to lallai kun kai wani mataki. Da ai babu ran da aka ce a yi maganar sulhu da su, ƙoƙari ana ganin kamar za a lankwame su, kamar da a gama da su. To gashi yanzu an zo sun fito za su je umara ne ma, aka ce to a zauna a yi sulhu. Ashe kun yi ƙarfi yanzu, kun kama ƙasa. To zai ka za ka gane wannan ƙarfin da addinin Musulunci in muka zo magana akan sulhul Hudaybiyya. Falam takun al hudunatu illa i'tiraf bi quwwati islam. Wannan huduna ɗin, yarjejeniya na zaman lafiya, shine me alhudunatu, yarjejeniya na zaman lafiya bai kasance ba sai dai yana nuna wa duniya cewar Musulunci fa yayi ƙarfi. Shi yasa ake wannan yarjejeniya din. Wat tasjil, da kuma Musulunci ya mamaye gurare da dama, ya tabbata ala baqa'iha fi rubu'il jazirat al-arab, ya tabbata da kafafunsu a jaziran Laraba. Wannan shine abin da zaka fahimta a ciki. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya yau insha Allah ta'ala. Darasi na gaba sai mu tashi umratul Hudaybiyya, umra na Hudaybiyya.